الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله da wannan rana ta Alhamis, 6 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta daidai da 7 ga watan April miladiya 2022. Cikin wannan littafi na salatin Annabi da taslimi da kirari da yabo da nuna zunzurutun ƙauna ga janibin manzo Allah, shine littafin diwani na Maulana Shehul Islam wa Sa'adatul Anami, wanda muke fassara salatai da ya kawo a cikin wannan littafi. Kamar yadda aka saba, mukan rera baitoci kafin mu shiga cikin waɗannan salatai. Muna yi ne shauƙan wa mahabbatan fi janabi Rasulullahi, Shauƙi da soyayya, ba wai don mun zama mun san haƙiƙanin fassarorin abin da ake nufi, bari dai soyayya ce.
sallallahu alaihi wasallam.
Ita ko soyayya daman haƙƙinta ga masoyi, ko ya gane abin da yake nufi ko bai gane ba, soyayya ba ta barin masoyi a haka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama soyayyarsa Allah ya nuna mana mu so manzan Allah, mu yi biyayya. Kuma wannan salatu da salimi umarni ne na Allah. Saboda haka yan uwa za mu rera kamar yadda muke rerawa a kullum. Alayhi salatullahi thumma salamuhu salatan turakina ila ma takhassasa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
Alayhi salatullahi thumma salamuhu salatan turakina ila ma takhassasa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
وأنت وقت الخلق بالمدح الغضو وحب رسول الله والعاد آفضوا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
نسير بسير يزدري وخد بازل ولي مكولي يعدو وبالمدح يلفظ.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
وقد علم الأقوام أني مبرز ومن مرض جاروا علي وأغلظوا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
وأنا أبالي والرسول مجاوري إذا سد أبواب النفوس وحفظوا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
وأنا أبالي والرسول مجاوري إذا سد أرباب النفوس وحافظوا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
وإني عبد الله أتلو كتابه وجنب رسول الله داري أكرزه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
وإن رجال الله دانوا لطاعتي ولي برسول الله درء مغلظ.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
وعين عناية الإله بفضله ببدو ومسير جانب الدار تلهض.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى ما تخصصا.
وعين عناية الإله ببوله ببدو ومصر جانب الدار تلعب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تراكينا إلى ما تخصصا.
وأشكر ربي بالأمين ووده سأخدمه مدى مدى دار يبغو.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تراكينا إلى ما تخصصا.
عليه صلاة الله ما قال صادق وحب رسول الله والعادة أهوض.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تراكينا إلى ما تخصصا.
عليه مع الآل الكرام وزابه كذاك سلام الجناب مقرب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تراكينا إلى ما تخصصا.
To har yanzu cikin fassara waɗannan salatai da tasalim wanda suka zo cikin diwani na uku har yanzu, inda Maulana Shehul Islam yake cikin harful ghaini. Alaika salatullahi thumma salamuhu wa alin wa alin wa sa'adin haqquhum minka danahu. Tsiran Allah da amincin Allah ƙara tabbata gare ka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa alin, an dai dawo da alayen nan, wa sahabin da sahabban manzo Allah, haqquhum minka danahu, haqquhum haƙƙin su, danigun mai ragargajewa ne, minka daga lamarinka. Wato wannan danigu ɗin gashi dai sunan fa'ili ne, amma zai iya ɗaukar suna mafu'uli. In an ɗauka haqquhum, wato haƙƙinsu, wato abin ragargajewa ne, madmug kenan, ma'auni na mafu'ulu. Ma'anarsa ba su da wani haƙƙi inga naka, rayuwarka suke karewa ka zauna lafiya. Sun yadda a sare su, sun yadda a harbe su, sun yadda a cutar da su don kare ka ya Rasulallah. Haƙomin ka damibu, haƙƙinsu a dangane da naka haƙƙin kamar babu, kamar su a lamarinka kamar su babu ne. Kamar yadda za a samu sahabi an masa raununnuka, yana cikin gargaran mutuwa, amma yana gaya wa ɗan uwansa sahabbai ba su da uzuri idan suka bari kaya ta taɓa manzan Allah. Shine haƙomin ka damibu, wallahu alam. Alaika salatullahi summa salamuhu salatan biha tanhu linahawil awatif. Tsiran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata gare ka ya Rasulullah. Wato a cikin harful fa'i, salatan biha tanhu linahawil awatif, wato salati ne biha da wannan albarkar salati, al-awatif lausasawa da tausasawa, akaf da goyon baya da ƙarfafawa, tanhuli nahwi ta yi wajena, domin nahau kenan na jiha kenan, shine tanhuli nahwil awatif. Al awatif tanhu, dukkanin tausasawa da sauƙaƙawa a rayuwa su yi wajena, wato su yi wajena. To Allah ya lausasa mana, ya tausasa mana, sama a cikin rayuwa yanzu da ake. Alaika salatullahi thumma salamuhu salatan biha tanhu la kasaril lataifu. Tsiran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata gare ka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salatan, wannan salati, biha albarkacin salati ɗin nan, tanhu la kasril lataifu, lidifofi lidifi lidifi su tunkaro, wato asri katangata, asri gidana, asri jama'ata.
Duk yanda za a yi cikin luɗufinka al'umma mabiya su samu luɗufinka. Luɗufan taladdufa ko? Raja'i kabirun wasi'un duna fadlihi a ya rabbi fadlan minka lutufan taladdufa. To Allah ya laddafa mana albarkacin wannan suna na Al-Latif, sunan Allah ne wanda yake da adadi 129, wanda da yawa daga cikin al'umma ana tasarrufi da wannan Al-Latif. A jashi ya Latif 129 da sau 129 an samu dama an khawiyu kenan. Shi yasa Maulana Shehu Islami ɓangaren dafa'i da jalabi ya dora ma kan duk lokacin da muka gama auradi na wazifa, to ya zamana an yi hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450, lamba tara ce saboda sirri. Sannan ya zamana an ya latifa 129 tara ya sauran al'ummar da Allah ya ba su ikon zuwa. Saboda me? Saboda yi ne na rayuwa, shi Allah roƙonsa ake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sai da Aisha cewar mu ci gaba da roƙon Allah ko da gishirin miya ne, ko da ashana ce, kake zamanin abu yayi arha, in ya gagare ka sai gagare ka, in ka rasa kuɗin siya sai ba da kai wannan abu. To hatta gishirin miya kada musulmi ya samu shagalta ya manta wai ya daina roƙo, yana ganin ya fi ƙarfin gishirin miya ko ya fi ƙarfin kanwa ko ya fi ƙarfin ashana ko duk wani abu da kake ganin yana da sauƙi, ka ci gaba da roƙon Allah, in ya so sai baka wahala wannan abu. To musamman a yanzu al'ummarmu 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, gaskiyar magana duk wani abin da za a ce me za ka ce, sai dai kawai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ita ce magana. Amma duk wani wane bai iya ba, wane ne ya iya, gaba ɗaya ba abin an rikirkita shi, an safarkwace tunanin al'umma gaba ɗaya. Ba abin da ya fi dacewa da mu irin mu koma zuwa ga addu'a. Addu'an nan ita ce magani ƙwarai da gaske, kuma waɗanda suke da haƙƙi da dama don su faranta wa al'umma talakawa masoya manzo Allah ko talakawan Najeriya, hatta ba musulmai din ba, haƙƙin duk wanda yake da dama ne ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Allah ya taimake mu dukka da waɗanda suke ƙoƙarin jajircewa a bisa ci gaban al'umma da zaman lafiyarsu. Amma dai Najeriya ta shiga cikin haƙulayi, musamman Najeriya mu ta arewa. Allah muna roƙon liɗifinka ya Ubangiji, albarkar salatin manzo Allah, albarkar wannan wata da ake ciki, albarkar littafin da aka saukar a cikin wannan watan Alƙur'ani, albarkar wanda aka saukar da Alƙur'anin wanda shi muke wa salatin manzo Allah. Kuma Allah ya tsare mu duk inda za mu shiga mu fita, ya tsare addinin mu, ya tsare mutuncin mu, ya tsare rayuwar mu. Bar masa yadda wujudi sallallahu alaihi wasallam. Alaika salatullahi thumma salamuhu salatan biha uda wa inni arifu. Idan Allah da mutum Allah ya ƙara tabbata gare ka ya Rasulullah. Salatan salati ne biha albarkacin salatin uda ake shiryar da ni, wa inni arifu in zama masanin Allah. Ɗanka ya mala Allah shine shugaba masana Allah. Masana Allah, wato inni arifu da zama na san Allah, to kuma hakan abin yake. Alaika salatullahi thumma salamuhu wa alin wa sabin kulluhum minka kharifu. A yanzu dai afa'u ne yake. Tsiran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ka ya Rasulullah, wa alin da alayanka, wa sahabin da sahabanka, kulluhum minka kharifu, kulluhum kowane ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah da alayen manzo Allah kharifu mai kamfatowa ne, zuwa ya kamfato a gonar manzo Allah, zuwa ya kamfato a cikin kogin manzo Allah, kowanne daga gare ka ya samu abin da ya samu. Daga nan sai harful qafi, daga fa'un sai qafun a cikin huruful hija'iyya. Alayhi salatullahi thumma salamuhu salatan biha asmu ala kulli fa'iqi. Tsiran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata gare shi manzo Allah. Salatan salati ne biha albarkar salatin nan asmu nake ɗaukaka ala kulli fa'iqi a bisa saman wanda duk ya tsere min, wanda ma ya tsere min da salatin annabi nake samun ɗaukaka in fi wanda ya fi ni. Kaga nan dama ce kuma wata ƙofa ce, wani kira ne da Shehu Ibrahim yake ma a fakaice, ɗaukaka kama salatin manzo Allah. Salatan biya asmu, wato asmu kamar sama kenan, ɗaukaka ce ala kulli fa'iqi, ɗaukaka a bisa kan duk wanda yake yayi min nisa. Alaihi salatu llahi summa salamuhu salatan taqini sharra min kulli tariqi.
Tsiran Allah da amincin Allah ƙara tabbata ga manzon Allah. Salatan nan taqini sharra, tana tsare daga dukkan sharri, taqini sharra, ta tsare ni sharri min kulli tariqi, daga dukkanin mai bullowa, tariq wato mai bullowa ko tauraro mai bullowa. Wani ce zai yi amfani da tauraron halakin da nake da tasirifi ciki, ko wani abu mai bullowa ko mugu dai tariq. Amma dai asalin tariqu tauraro ne mai bullowa, shine wasu sama'i wa tariq ɗin nan. To tariq wa ma adraka ma tariq annabi musaqib, wato su wato larabawa suna da ƙwarewa wajen ilimin taurari ƙwarai da gaske. To shi sa ake musu yare da maganar taurari, domin shi kowane tauraro akwai lokacin ijaba, akwai lokacin rashin ijaba, akwai wato sunayensu. To wani idan ya tashi ma mugunta, ya tashi niyyar halaka ka wajen sihiri, sai ya buge tauraronka, sai ya yi bincike akan tauraronka, da wani tauraro ne kai wato tasirifin ka yake, to sai ya bincike akan tauraronka. Kaga shi manzo Allah, ai kaga tauraron da aka haife shi Zuhalu sunan tauraron, a falaki na tauraron Zuhalu aka haifi manzo Allah. To kowane mutum yana da irin wannan tauraron da aka haife shi. Shi yasa masu ilimin taurari wani ilimi ne mai zaman kansa. Idan an ji tsoron Allah a cikinsa ilimi ne mai amfani, amma idan an kauce to wani ilimi ne wanda yake za a dinga damawa da mai ilimin cikin abin da za a yi. To daga nan kuma wani sai kaga sai ya halaka in ya ji kullum komai da shi ma za a yi, ya san kaza ɗinka, ya san kaza, gobe ana hasashen kaza. To shi sa shi tauraro ɗin nan ƙwarai da gaske, wato tauraro wani abu ne wanda yanzu ne ma duniya take magana a zamanance a ce tauraron ɗan adam, ƙasa kaza ta harba tauraro kaza. Duk wannan communicating da ake samu, tasihili na muwasalat, duka ta hanyar taurari. Turawa suka bincike shi, sun ƙasa kaza ta harba tauraron ta, ƙasa kaza tana da tauraron ɗan adam. To idan mun zo maganar tauraron ɗan adam, shi manzo Allah shine shi tauraron Allah ne, shi manzon Allah shi tauraro ne. Annabi musaqib ɗin, tunda mun karanta ganin da Jibril ya wannan tauraro, manzo Allah ce shi ne. To ala ayi halin dai me yin istimali da tauraro dan sharri, to Allah ya isar mun ta ini sharra, wannan salati tsare ni daga dukkanin mai kullowa. Alaihi salatu llahi summa salamuhu bi haddara sabaqi lil ula kulla sadiqi. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Biha albarka salatin annabi addahara mutukar zamani har abada, sabaqi lil ula, wato sabaqi ya zama rigaye na zama na ɗaya na kulla sadiki, duk wani wanda za a ce ya riga ni, musabaka kenan. Wato can cikin diwani na shida yana cewa alayhi salatu lillahi summa salamu bi hal abdu Ibrahim lil Mustafa sabaq. Da wannan salatin fa ne fintin kau aka rasa ya za a kamo ni. To shine a nan ma kafin a je wancan ya ce bi haddara biha, da salatin annabi ne sabaki kulla sadiki, rigaye na ga duk wanda yake so ya riga ni ya tabbata ni in rigaye har abada lil ula a wajen ɗaukaka, a wajen ɗaukaka. Alaihi salatullahi summa salamuhu salama muhibbin shaffahu hubbu ashiqi. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Salama muhibbin, wato sallama irin ta masoyin nan, ashiki wanda ya ƙare cikin soyayya, wanda shaffahul hubbu soyayyan mata ne da shi shafar shafar shaf, wato tara da shi. To irin wannan salamun nake ma ya Rasulallah. Alaihi salatullahi summa salamuhu salama khadimin darahu wajadu wa muke. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Salama khadimin, sallama ce ta wani khadimi, wajaduwa miki, zafin zurfafa soyayyar nan, darrahu shine tafiyar da lamarinsa. Kashi darrahu kamar ya cuce shi, a'a ba cutarwa ta cutarwa ba, a'a soyayya tana sa gigicewa, soyayya tana sa hidimtawa, soyayya tana sa marama. To nan wato yana cewa ara kulla insanin buli bi muhabbatin, wa kullum walailahu wa daha bala'i. Ara kulla insanin ne na ganin kowane mutum ma buli bi muhabbatin, an jarabe shi da soyayya wani abu. Wai in dai ka zo duniya sai an jarabe ka da soyayya, in ba kai fara ba za ka yi baka.
Matsala dai ka ce ba a yoka ba, amma in dai an yoka sai an kallaba maka abin da kake so, an rataya maka. Ko mata, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayatid dunya. To kowane ɗan adam akwai soyayyar da Allah zai rabe. Wani mata yake so, wani 'ya'ya yake so, wani gidaje yake so, wani kamfanoni yake so, wani motoci yake so, wani ɗan kwalliya ne sutura yake so, wani girmamawa yake so kawai. To kowa akwai jarabarsa. Sai ce kullum wa lailahu, kowa Allah ya haɗa shi da laila abin da yake so. Fataha bala'i, amma ni manzo Allah nan aka jarabe ni, shine nan inda Allah ya jarabe ni. To mu ma Allah ya jarabe mu da ƙaunar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kamar dai makarantar Shehu Ibrahim kenan. Alaihi ma la alil kirami wa sahbihi salati alaihi dahra qawa wa fa'iqi. Tsiran Allah da mutum Allah ya tabbata gare shi da alayensa masu girma da sahabbansa. Salati alaihi, salatin nan da nake wa manzon Allah, addahara mutukar zamani, a qawa wa fa'iqi addahara ita ce mafi ƙarfin igiyar zama lafiya, igiya ta zaman lafiya a ƙarshen zamani, yawaita salatin manzo Allah dan uwa. Shehu Ibrahim ya gaya maka wannan salati da salimi da nake wa manzo Allah ya zama a kawawa haiki, mafi ƙarfin igiya, mafi ƙarfin gurin da za a yi riko matuƙar zamani. Daga nan sai harful kafi, wato kafun, bayan an gama ƙafun sai ainihin kafun. Alaihi salatullahi thumma salamuhu tudarikul maula yudarikul maula wa karni udariku yudariku ne. Idan Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga sayyidina Rasulullah, yudarikul maula, Allah ya riskar da ni, Allah ya riskar da ni da samun halarar manzo Allah, Allah ya riskar da ni da yadda ka wa karni udariku, ni kuma in zo in yi aiki a cikin karni na su riskar da su, in na je ni kuma in kai. Wal mutakasiri fihi mu ana suqahum ila hadaratil barr rahim ilahina fa ta'lamu hal fil qalbi ana alayhi mu madad dahr minni wal ba'idu kama dana a wata suka ko wal ba'idu kaman dana. Wal ba'idu kaman dana, akwai wata ta rubuta kaman dana, akwai wata ta rubuta kama dana, dukkan su zai fasaru kuma duk za su ba da ma'ana. Wal ba'idu na nesa kama dana, kaman ma ya kusata, ko wal ba'idu na nesa kaman dana, kamar wanda ya kusace ni ne, da na nesa da na kusa duka wanda ya biyo ta farkin kowa zai samu rabansa. Wakarni guda da ku kenan. Alayhi salatullahi thumma salamuhu wa ali wa ashabin hatawu wa tadaku. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzo Allah wa alin da Allah manzo Allah wa sahabin da sabon manzo Allah hadau. Kaga a nan sun shiryatar ne su, Allah ya shiryatar da su albarka manzo Allah, kuma sun zo hadau sun shiryatar wata dara kuma sun riskar da na bayan su zuwa samun manzon Allah. Alaika salatullahi, sai harful lam, harful lam daga kafin sai lamun, tunda a sigar hijaiya kamar yadda muka faɗa ba a siga ta hisabul jumal ya kawo ba. Daga kafin sai lamun. Alaika salatullahi summa salamuhu wa alin wa ashabin hudati ila subul. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata gare ka ya Rasulallah, wa alin da alayanka, wa sahabin da sahabban nan naka, hudati wato su ne suka shiryar da ni, wato gurin shirya ta ne, su ne madubi na a wajen shirya, ila subul zuwa tafarkai. Alaihi ma'al alil kirami wa sahbihi salatun wa taslimun bi dhalika akhtim. Iran Allah da amincin Allah tabbata gare ka da alayanka masu girma da sahabbai, salatun wa taslimun, wannan salati da salimi bi zainika, da wannan salati shine da wannan salati da salimi naka aktimu nake cika komai, duk abin da zan yi a ƙarshe sai yi salatin manzon Allah. Sai yi salatin manzon Allah shine bi zainika, wato bi zaini da zaini din wato sunaye ne majarurai, an jarace su da ba bi zaini da waɗannan biyu ka naka salati da salimin ka aktimu yake cikawa. Daga nan ya yi wato harfin mim, to akwai mim yana cewa Hadaya takzirun salati musalliman, wato can mimun ce mai damma, sai dawo kuma zai yi mimun mai kasra. Ala zalikal kanzil azimil mutalsami, salati da taslimi ɗin nan hadaya, ni dai kullum abin da zan kai hidima a halarar annabi, hadaya wato hadiyata wadda in na tattara zan kai halarar manzo Allah, takasiru salati, yawaita salatin manzan Allah, hadiyatun minni ilayka ya rasulullah. In kayi salati kayi salati, ba sai ka tsaya ka roƙi komai ba, sai ka ce hadihi hadiyatun minni ilayka ya rasulullah, hadihi salatu hadiyatun minni ilayka ya rasulullah. Wannan salati hadiya ce daga gare ni gare ka ya rasulullah. Wato shine hadaya taksiru salati, yawaita salati musallima, ina mai taslimi arwawa ala zalikal kanzil azimi, a bisa wannan taska babba almutalsami boyayyen sirri, wannan wato taska babba mai boyayyen sirri, ba wanda ya san hakikata sai Allah. Wato mu yawaita hadiya kenan ga manzo Allah. Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Karami wa shauki lin nabi nashidu.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Ilami wa shiri bil madihi wa tufridu.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
وماذا علي إن جننت بحبه.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
وكسر من تاتي ولد وأشمات.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
وليس علي اللوم إبده سيدي.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
فمشيته مرحا فلم أك فريت.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
بحر من الأسرار والعلم ذاخير.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
ظواهره تزر العقود فتغباط.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
وبدر من الأنوار والهدي طالع.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
وأحيا شمسا في الضياء فنهبط.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
ولث الوغى جم الندى صارم العدا.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
ويقسم أموال الإله ويصيد.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
الله سبحان الله، الله سبحان الله.
Allah subhanallah, Allah subhanallah.
الله سبحان الله، الله سبحان الله.
Allah subhanallah, Allah subhanallah.
وللإله في طيها كل نجمة.
Allah subhanallah, Allah subhanallah.
جليل جميل مصلح وهو مبيت.
Allah subhanallah, Allah subhanallah.
أباد جموع البيض وهو أبادهم.
Allah subhanallah, Allah subhanallah.
وأرشد من قد كان في الحي يعبد.
Allah subhanallah, Allah subhanallah.
وأعلن لآل الدين أن غيرهم.
Allah subhanallah, Allah subhanallah.
قادر بصير واهب وهو مقسط.
Allah subhanallah, Allah subhanallah.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله
La ilaha illallah ya Allah ya Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Allah.
محمد ما الكفر مدوب يا إيه.
Allah.
جمع الأضداد يعلو ويبيت.
Allah.
عليه صلاة الله ما قال مقام.
Allah.
وشوقي للنبي نشد.
Allah. La ilaha illallah ya
Kulmin dai salatin da yi. Shehul Islam ya ce usalli ala khairil ibadi Muhammadin alayhi salatullahi min kulli qa'imi. Usalli, na yin salati, ala khairil ibadi, a bisa fiyayyun bayan Allah kaf, shine Muhammadin, annabi Muhammad, alayhi salatullahi, salatin Allah ya ƙara tabbata ga manzon Allah, min kulli qa'im, adadin duk abin da yake a tsaye. Falwaya ce, mutum ne ya tsaya, tsinki a kafa, karan dawa ne, ko ma me a tsaye, Allah ya adadin ya salati adadin abin da yake a tsaye. Lahu min ilahi kullu zarfin salatuhu, lahu min ilahi kullu zarfin salatuhu, alayhi salatu la tu'addu lirakimi. Lahu min ilahi kullu zarfin salatuhu, salatin da Allah yake wa manzan Allah shine lahu, ya tabbata ga manzan Allah, min ilahi, daga Allah na Allah, kulla ƙarfin a kowane zamani, shine lahu min ilahi kulla ƙarfin salatu, salatin Allah shine wato salatin da ake wa manzan Allah, min ilahi, daga Allah na, lahu, ya tabbata ga manzan Allah, kulla ƙarfin, dukkanin kifta ido kai, alaihi salatun, Allah ya ce wa manzan Allah salati. Yanzu an zo ƙarshe, la tu'addu liraqibi, ba ta lissafuwa da abin lissafi. Calculator kenan ko abin lissafi, duk mai lissafi ya gaji ya bari, kuma haka abin yake, dan ba wanda ya sai lissafa salatin Allah. Liraqibi ga mai lissafi, wato rakamu kenan. Alaihi salatullahi thumma salamuhu ma ala ali wasabil buhur al khalarimi. Salatin Allah da salimi su tabbata ga sayyidina Rasulullah, ma ala ali, da alayensa shi manzan Allah, wasahabi, da sabon nan, albuhurul khadarimi, koguna ne masu ambaliyar kumfa, masu toroko, masu kada wato kumfarsu, khadarimi, wato kogin da ya zurfi ya yi faɗi yana kada kumfa ɗin nan, to su sabai koguna ne na shari'a. Wannan tashbihi aka yi. Daga nan, daga mimun sai sinun. Alaihi salatullahi thumma salamu, wato daga mimun sai nunun ne, mimun nunun ne. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Li abqa wa inni mu'minun bika muhsinu. Fatana albarkar salatin manzon Allah da taslimin manzon Allah, li abqa, in wanzu, wa inni mu'minun, ina mai mumini, wato bayan islamu a samu imanu, shine mu'minun bika, ina mai amincewa da kai ya Rasulullah. Marada billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin rasulan, zaka samu imani. Haka manzo Allah ya ce, zaka samu imani marada billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin rasulan, wanda dai aka da ni daɗin imani. To shi sa nan ya ce lai abqa salatin nan, tunda dama wato wata daraja ce ta masu imani, yawaita salati da salimi ba na gama garin musulmi ba ne. To shi sa nan Shehu Islam da ya salati da salimi sai nuna ma a gidan da ake salati da salimi, duk wanda kaga ya yawaita manzo Allah salati da taslimi, to a gidan masu imani yake, ya samu daraja ne daga islamu aka daga gaba. Domin dama abin da ake kira addini abubuwa ne guda uku. Addini sai an samu abubuwa guda uku shine addini: al-islamu, al-imanu, al-ihsanu. Wannan shine tunda wannan mala'ika Jibril manzo Allah ta atakum yu'allimukum dinakum, ba islamakum ba, ba ta atakum yu'allimukum islamakum ba, ba ta atakum yu'allimukum imanakum ba, ba ta atakum yu'allimukum ihsanakum ba, atakum yu'allimukum dinakum. To addini sai an haɗa islamu, imanu, ihsanu. To shi sa a nan Shehul Islami, tunda an ci ajin musulunci, an sami imani, ga shi hidima ke manzo Allah ya ce da auka wa inni mu'minun bika kuma musinu. Kaga ya faɗa hadisin kenan. Kuma mai ihsani, al ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa lam takun tarahu fa innahu yaraka. Alayhi ma ala al kirami wa sabihi salatun wa taslimun li hubbi mubayyin.
Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah da alayensa masu girma da sahabbai. Salatun wa taslimun, wannan salati da salimi mubayyinu yana fitowa ne a fili, yana bayyanawa ne luhubi ga soyayya ta ga manzon Allah. Ai alama ce mana habba shi yana ƙasar min zikiri. Yawaita yaban abu ai soyayya ce take jawa. Kaga wani yana son mace ba waƙa yake mata, duk da waƙa mata zama gaba gari yanzu, kamfanoni ma za musu waƙa, magi ma za masa waƙa. In baka ji waƙa manzo Allah ba, ma'ana in ba ba annabi da kai ba, to za ka yi waƙoƙi daban-daban kuma dole sai ka so wata. Komai kiyayya masu waƙe na manzo Allah idan sun shiga siyasa sai an kada musu, sai an musu waƙe, su kuma su ake gaya musu, kuma ba gaskiya ma za a faɗa cikin halin su ba, za a tsallake wani. Saboda haka liyu bi mubayyinu salatu na taslimi mai bayyana soyayya ta ce. Alayhi salatu Allah summa salamu, ya shiga harful ha'i daga nunin sai ha'un, wanda nan yayi ha'un mai damma, sannan yayi ha'un kuma mai fata. Can wannan wata kafiya ce wanda ya ta akan maulidi aiko ani Ali Ibrahim laha hilaluhu hilalun badalun nazirina jamaluhu, hilalu rabi'u hilalu rabi'in fihi ja'a Muhammadun fatamma lana al-bushra wa amma nawalu ya fadala ardin la fadala ardin halla afdalu mursalin bi afdali yawmin fasabana kamalu kad iktira min kulli al-alim aslu kama iktira wa iktira li zaka fi'alu. Haka da yayi zuwa ƙarshe. To a ciki bayan yayi gama kuma sai kawo salatan alayhi salatu Allah summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullah, wato a gare shi kenan. Ya zulu azabun, duk wata azaba ta kau, ana ninka zawalu, yanzu yanzu kaucewar azabar ta kusata daga gare ka ya Rasulullah. Yanzu bara mu tawassuli da wannan baitin. Allah albarkar wannan salati ta salimi. Shehu Ibrahim ya ce ya zulu azabun ana ninka zawalu, duk wata azaba ta kau, ana zawaluhu minka, yanzu yanzu ka ce a bari an bari. Ya Rasulullah, mun shiga da kokon bara Najeriya, ya Rasulullah, arewacin Najeriya, jihohinmu na arewacin Najeriya ba zaman lafiya, ba tsaro, ba kwanciyar hankali, an kakkashe wasu, an kori wasu, an bindige wasu, an riƙe wasu. Ya Rasulullah, a dirkina ya Rasulullah, a riskar da mu ya Rasulullah, ba mu zaman lafiya. Wannan tashin hankali da ake da tsadar rayuwa ya zama tarihi. Allah sa ya zama tarihi. Abin da muke nama tarihi nan gaba, kana da jikoki ka ce yara ba ga abu ba, ai daga shekara ta kaza, wato tun sanda aka fara samun matsala da a Maiduguri ɗin nan, 29 ne ina jin, 29 ne, 2009 ne, 2009 aka fara samun matsala. To har yanzu ba arewacin Najeriya da kaji can ya barke sai kaji can ya barke, in an daina a can sai kaji an fito a can. To ya Rasulullah, mun yi tawassuli da kai, wannan abun ya zama tarihi. Alfarmar sai na Rasulullah, wannan tashin hankali a Najeriya da ma ƙasashen musulmi sai ya zama tarihi. Alfarmar manzo Allah, sai an gaya wa 'ya'ya da jikoki a ce yara kafin a haife ku ai an samu matsala. Kaduna tana cikin matsala, Zamfara tana cikin matsala, Niger tana cikin matsala, garuruwa duk garin tsabaci, amma yanzu duk lafiya lafiya. Allah kama irin wannan lokaci. Farmar manzo Allah shine abin da Shehu Ibrahim yake roƙa a nan, mu ma muka shigar da tamu kokon bara din. Yazulu azabun anamin ka zawalu alaihi salatullahi thumma salamuhu yatimmu libarhamal haqiri wisaluhu. Idan Allah da mutum Allah su kara tabbata ga manzo Allah, yatimmu libar wannan salatin ya cikawa barhama haqir. Anan haqir ana nufin wulakantacce, wannan babi ne na tawazu ko wato sa'alinsa, saduwarsa da manzon Allah, salatin ya masa hanyar haka. Ko shi manzon Allah ma idan an ce salatin manzon Allah ana nufin manzon Allah. Alaihi salatullahi thumma salamu yubidu aduwwad din minka qitaluhu, qitaluhu wato yaƙin da manzon Allah ya ko shi yaƙin da wannan masoyin manzon Allah yake yaki da zuciya, ko asali yaki na manzon Allah wanda yayi a rayuwarsa, gazwatuhu kenan da sariya da ya tuttura. To yubidu aduwwad din, yau hallaka makiya addini. Makiya addini akwai munafikai, akwai Yahudawa, akwai makiya addini na cikin gida, wanda duk wannan tashin hankalin da haɗin bakin wasu ake yi dan biyan bukatun wasu. To Allah ya mana maganin haka. Dan alfarmar sayyidina Rasulullahi Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har yanzu a cikin diwani dai na uku ɗin nan salati ya ci gaba da Shehu Ibrahim yake korowa. Za mu ɗan koma mu ɗan rera saboda a da samun karsashi insha Allah.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
سمكت عن الأكوان يا خير منقذي وقمت بمدح فائق للمرزي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
سمكت عن الأكوان يا خير منقذي وقمت بمدح فائق للمرزي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
رسول من الذات المقدس سرها وبين وجود السر أنسي وجه بذي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
نفست وربي بالوداد أمانة وعدا ورائها ولم ألف ناكسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
نبذت ورب البيت حب سوائه ألا يا حبيب ذات سوء على بذي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
فإني لأمري ما بقيت متيم بحب رسول الله كافي ومنقذي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
وشكري مدى الأيام مده جنابه ألا يا ملاذ الخلق زد لي وأنقذي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
وكني إلى المعبوز لي بالمنى وسلي فإني للصلة لك الذي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
أتيت وإن القصر كل بقلتي تقبل بفضل منك خير منكدي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
فصلى عليه الله مقدار قدره وآل وأصحاب على كل جيبه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
Allahu akbar. Allah ya kan shi Malam Usman mai diwani.
آمين.
Na shi ma Tijani.
رضي الله عنه.
Da zaka ji ana fike diwanin nan a maulidi. Diwani na wato maulidi zaman farko yakan karanta diwani na biyar ne, Shifa'ul Asqami. Ka ji yadda yake fike shi mana. Ana fike shi ka ji wani irin shauki. Haka a diwani na zama na biyu kuma sai karanci manasiku. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Allah ya tafiyar da mu a cikin tafarkin su alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yan uwa, ƙarshen lokutan mu cikin diwani na uku salatin da yayi alaihi salatullahi summa salamuhu yakuna aduwi shudda minka wa baluhu. Nan fa ake yin ta, nan ake yin ta. Yakuna aduwi shudda minka wa baluhu. Ya Rasulullah, duk wanda ya ce zai dasa wato karan gaba gare ni, ƙiyayya ba na yi masa komai ba, to wa baluhu, bala'o'in wannan shudda a tsanantu minka daga gare ka ya Rasulullahi, a ɗaukar mun fansa, a ɗaukar mun fansa ya Rasulullahi. Za mu zo cikin diwani na huɗu, yana wani baiti irin wannan, yana cewa alaihi salatu lillahi wa salamu li ya'khudha li sa'ari wa lam akatazib wizra. Idan mutane sun cuce ni, sun aibata ni, sun cutar da ni, li ya'khudha li sa'ari, fata na annabi ya ɗauka mun fansa, ba sai na je da kaina ba. Eh, ba sai na je da kaina ba. Li ya'khudha li sa'ari wa lam akatazib wizra, ya zamana kai in je ramawa in shige maka da rawa, ya zama na wuce, amma wanda ya cuce ni annabi ya ɗauka mun fansata. Kuma duk muna ganin haka. To wannan ma ya kuna aduwi shudda min qawwaluhu kenan, wato makiyina a tsananta bala'o'insa daga gare ka. Eh, alayhi salatu llahi summa salamuhu mata laha min fawqi samai hilaluhu. Duk dai a cikin hani Ali Ibrahim ne ko? A tsiran Allah da mutum Allah ka tabbata ga manzo Allah, mata laha min fawqi sama'i hilaluhu, duk lokacin da hilaluhu wata Rabiul Awwal ya haskaka a sama, duk lokacin da wata Rabiul Awwal ya kama, yuhayyiju ashwaqi hilalu rabi'i, wa bi muzunul waqifatid dawali.
Yana kiwo qarhan kana min qabl daniya. Eh, abu shakka kenan. Wato Allah ya saka da alheri. An jazzaba duniya akan lamarin ƙaunar manzan Allah da yaban manzan Allah. Mata mata laha min fawqi sama'i hilaluhu, duk lokacin da watan manzan Allah ya haskaka a sama. Alayhi salatu wa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzan Allah. Biha, da wannan salati ne, khususal ashabu, aka keɓance sahabbai, sahabban manzan Allah durra gaba ɗaya suka zama na daban, wa aluhu kuma aka keɓance aluhu, khususa mabani ne majhuli. Wato na ibul fa'ilinsa shine ashabu da kuma aluhu. Wato aka keɓance sahabban manzo Allah gaba ɗayansu da kuma alayen manzo Allah. Alaika salatu Allah summa salamu, ya shiga harful ha'i amma mai kasra. Wa alin da alayen annabi, wa auladin da ƴaƴansa, wa kulli sahabihi da kuma dukkanin sahabbansa. Yayi mai damma, yayi mai kisra, kuma zai yi mai fataha kuma. Sai salati na gaba, alaihi salatullahi thumma salamuhu yusaqu li nafsi dahra minka maramuha. Tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata ga manzo Allah. Yusaqu li nafsi dahra, a dinga koro wa raina abin da yake so, shine yusaqu li nafsi maramuha ad-dahra minka, wato raina abin da nake so in ga yayi, Allah yayi abin albarkacin ka ya Rasulullah, buri na ya cika, kuma Allah ba mu bururukan mu. Alaihi salatullahi thumma salamuhu ma'ala alihi wa sabi tuqati kiramuha. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga sayyidina Rasulullah, ma'ala ali da ala manzo Allah, wa sabi tuqati da sahabbai wannan gwarazan tsoron Allah, masu tsoron Allah, kiramuha manya-manyan halittu kenan. Manya-manyan masu tsoron Allah su ne jagororin masu tsoron Allah. Daga nan sai ainihin wato ya'un, ya'un. Alaihi salatullahi summa salamuhu asiru ila al-maula walil budi kadiduwa. Wato wawun ne, harful wawi ne, harful wawi ne, harfi ne na wawun. Asiru ila al-maula, yayi wa annabi salati ai idan Allah da mutum Allah sabata ga manzo Allah. Asiru ila al-maula, kullum in to zuwa ga Allah, kullum ya zamana wato neman yardar Allah kullum nake yi. Walil bu'di kadiduwa, an ne a gare ni albudu nisa, kadiduwa an nade shi. Zamani ba'un mata na da hulamun bizali kenan. Sanda aka haife shi transportation yayi karanci, amma sai ya zo sai ga maganar mota, jirgin kasa, jirgin sama. Wato walil bu'di kadiduwa, yau gashi ma kadiduwa din kuma kadiduwa a gidan. Yau gashi ba mu san wanda adadin waɗanda suke kallon mu ba a yanzu haliyan. Wani yana kan gadansa, wani yana inuwa, wani yana ina, wani yana ina, amma duk yana ji. Kaga walil bu'di kadiduwa, walil bu'di kadiduwa, albarkar manzo Allah a nade min nisa. Yau gashi an nade nisa, an nade nisa, nadewa ta gaske. Duk albarkar salatu manzo Allah ne. Alayhi salatu lillahi summa salamu salatan turakina ila hadratil arwa. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Salati ne wanda za ta dinga cicciɓa mu ila hadratil arwa, zuwa halara ta haske, halara mai haske. Alayhi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Alulu li khairil khalqi, ni dai ina fakewa da manzon Allah ne kawai, ni duk inda ta koro min ina fakewa da manzon Allah, fil jihar wannan jawa, a fili ko kuma a cikin ganawa ma. Alayhi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Fayan qadu lil ma'mulu, al ma'mulu abin da nake buri, wato amala kenan na buri. Fayan qadu lil ma'mulu, shi kansa abin burin ya jawo zuwa gare ni. Wal yakushifil balwa, Allah ya yaye bala'o'i, albarkar manzon Allah a yaye bala'o'i. Waɗannan bala'o'i kowa ya san dai abin da ake ciki. Allah ya yaye mana albarkar manzon Allah. Addu'ar mutum ɗaya in Allah ya karɓa shi kenan, sai ka ji kamar an yi ruwa ɗauke. Allah ya karɓa, koma zaman lafiya. Alaihi salatullahi summa salamuhu aqudu lidini tilkal udwatal uswa. Tsiran Allah da amincin Allah sabata ga manzon Allah. Aqudu lidini, ina jagoranci ga addini na, tilkal udwatul uswa, waccan wato udwa tudu, al-uswa na kololuwa na daraja, in jagoranta a addini na. Alaihi salatu lillahi summa salamu salatun wa taslimun ala rakibil qaswa. Manzo Allah kenan. Tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah wanda yake sunan sa rakibil qaswa.
Mahayin kasuwahu, taguwar manzo Allah ce, taguwa ce. Assalatu wassalamu alayka ya rakibal qaswa, aminci tsira da amincin Allah tabbata gare ka ya mahayin taguwa mai suna qaswa. Yayi kasuri ne, ma'ana asali qaswa ne, saboda kafiya aka cire hamza din. Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatun wa taslimun tadurru biha al-anwa. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga sayyidina Rasulullah. Salatun wa taslimun, salati da taslimi, tadurru biha al-anwa, wanda gajimare girgije mai zubar da ruwa, ta wato ta zubar da ruwa a dalilin salatin manzon Allah. Ta zubar da ruwa, ruwan sama mai fa'ida mai amfani, tadurru biha al-anwa, wato anwa sahabu kenan, wato gajimare, sunan gajimare ne. Alaihi salatullahi summa salamu, daga wawun sai ya'u, shikenan an rufe huruful ja'iyya kenan. Kaga kenan an gama diwani na uku. Yanzu gobe diwani, salatan diwani na huɗu za a shiga. Kaga yau muna zama na tara kenan yau, amma kaga an yi uku, kaga a can gaba akwai diwanai kamar guda ainihin shida ma kenan, a guda takwas ne yayi ko? Kaga saura guda biyar. Eh, saura guda biyar. Akwai ausaku, akwai shifa'u, akwai manasuku, akwai nurul haqqi, akwai sayrul qalbi. Ai su ne ai ko? Ko ban lissafo daidai ba ne? Yawwa, akwai ausaku, akwai shifa'u, akwai manasuku, akwai nurul haq, akwai sayrul qalbi. To wannan ya'u din, alayhi salatu lillahi summa salamuhu tuhayyi'u li nuqyal amini imamiya. Salatin ya kama mun waje a gurin riskar manzon Allah. Na aika salatin ya je mun buke din gurin zama, ya je gyaggyara mun gurin zama, shine tuhayyi'u li, ta tanadan mini luqyal amini, gamuwa da manzon Allah, imami ya jagora na. Salatin ya mara ya je ya kama mun guri, ya kama maka, mu ya kama mana ya shakal islami.
Radiyallahu anhu.
Alaihi ma ala kirami wa sabihi salatun wa taslimun madad dahri baqiya. Idan Allah da mutum Allah ya tabbata ga manzo Allah da alayensa masu girma da sahabbansa, madaddari, matuƙar zamani, baqiyan a wanje, wato salatin ya wanzu, salatin ya zama wanzajje, ai ta yin salati ila abadil abadi. Na rubuta salatul fati a cikin paper, nace Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Allah kai salati a bisa shugaban mu annabi Muhammadu, alfati lima ugulika, mabudi da duk abin da yake ba Allah ba, ina da ma ugulika din ai, saboda kuntu kanzan lam ura. Da Allah shi kada ne bai komai bai komai ba, da yaso ya komai sai ya kage hasken annabi, ya tsage hasken annabi dan a san shi da annabi. Alfati lima ugulika kenan, shine na farko. Wal khatimi lima sabaka, maciki ga waɗanda suka ga abin da ya riga ya shi, annabawa kenan manzanni. Nasirul haqqi bil haqqi, mai taimakon gaskiya ne da gaskiya, ya taimaki addini da alqur'ani. Kuma shi alhaqqu daman dai sunan Allah ne, sunan manzo Allah ne, sunan alqur'ani ne. Wal hadi, mai shiryawa, ila siratikal mustaqim, zuwa tabarkin kamar daidaici. Tsira da amincin Allah ya tabbata wa ala ali, ga ala har da kadiri mafi hakikanin daraja sauran gidari lazima da matsayinsa wanda yake mai girma. Subhana rabbika, sarki ya tabbata ga Ubangijinka, rabbil izzati, ubangijin buwaya, amma ya sifuna, daga abin da suka bire suke siffanta Allah da shi. Wa salamun, aminci ya tabbata alal mursalin, ga manzanni. Walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Wannan shine ƙarshen salatai na cikin diwani na uku. Gobe za mu shiga na huɗu, kuma gashi an yi cip cip cip, kai da kai shukar matsiki ko? Eh, kai da kai shukar matsiki. Allah ba gane ma abin da ake nufi ba. Ka san tsoko ai, an ce kai da kai shukar matsiki, gashi ba lokaci. Abin da ake kira tsoko, mutum yana cikin shuka gero yana dan afa a baki. To daidai zan da ya gama zuba ramin ƙarshe, kuma daman ya cinye ragowar, kaga kai da kai kenan. Shine wato an yi dab cip cip mun gama, gashi kuma lokaci ya yi mana insha Allah. A masu kallon mu yanzu a shafi na fasaha sadarwa na Shura TV ko M Aminu Mijuani TV ko ainihin Faila TV, ko masu dubawa a cikin YouTube na Amina A Faira, duk wanda suke son karatuka za su iya ganin su a cikin shafin YouTube na Amina A Faira. A Faira wato A Faira da Faira, Faira kenan, ko kuma shafin na YouTube ɗin Aminu Mai Diwani, ko ka taɓa mata lambar waya 070 36 23 27 21. Sai da daddare insha Allah 9:30.
Ku haɗa da mu, ku haɗa, ku tara da mu a cikin waɗannan shafuffuka don kawo muku tafsiri a cikin firiya da tafsiri na Maulana Shehul Islami. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.